بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Lahadi 19 ko 20 ko ga watan Rabi'un al'awwal, shekara 1444 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 16 ga watan 10 shekara ta 2022 miladiya. Daga nan masallacin Anas bin Malik a nan Bauchi, inda muke gabatar da karatun fikihun sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga hadisan littafin Al-Muharrar fil Hadith, wanda al-Imam al-Muhaddith Muhammad ibn Ahmad ibn Abdulhadi al-Maqdisi, Allah ya masa rahama, ya wallafa. Wannan shine darasi na 34. Kafin mu fara karatu, muna amfani da wannan dama domin isar da ta'aziyya da alhini ga dukkan 'yan uwa da malamai a nan kusa da nesa dangane da rasuwar babanmu kuma malaminmu, al'imam Sheikh Isa Umar na unguwar Jaki, wanda Allah ya masa rasuwa a yau ɗinnan bayan ya sha fama da jinya. Bayan ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwa, muna taya su addu'a da nema masa rahama da gafara daga wurin Allah. Allah ya masa rahama, ya gafarta masa, ya kyauta makwancinsa, kuma ya saukar da haskensa da rahamarsa a gare shi a rayuwarsa ta barzakh. Idan tamu ta zo, mu ma Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Za mu karanta babu alistijmari walistinja. Za mu yi ƙoƙarin karanta wannan babi da yake kunshe da hadisai uku kawai, sannan mu ɗauki bayani gaba ɗaya akan hukunce-hukuncen istinja da istijmar. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: باب الاستنجاء والاستجمار. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم الغائط فأمرني أن آتيه بثلاثة أحجار، فوجدت حجرين والتمست الثالث فلم أجده، فأخذت روثة فأتيته بها، فأخذ الحجرين وألقى الروثة وقال: هذا ركس. رواه البخاري والترمذي وعلله، ثم قال: هذا حديث فيه اضطراب. ورواه الإمام أحمد والدار قطني، وفي آخره: ائتني بحجر، وفي لفظ الدار قطني: ائتني بغيرها. وعن يعقوب بن كاسب عن سلمة بن رجاء عن الحسن بن فرات عن أبيه عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن يستنجى بعظم أو روث، وقال: إنهما لا يطهران. رواه أبو أحمد بن عدي والدار قطني، وقال: إسناده صحيح. وقال ابن عدي: لا أعلم من رواه عن فرات القزاز غير ابنه الحسن، وعن الحسن سلمة بن رجاء، وعن سلمة بن كاسب. وسلمة أحاديثه أفراد وغرائب، ويحدث عن قوم بأحاديث لا يتابع عليها.
وروى شعبة عن أبي معاذ واسمه عطاء بن أبي ميمونة قال: سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء فأحمل أنا وغلام نحوي عداوة من ماء وعنزة فيستنجي بالماء. متفق عليه.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu listijmari wal istinja. Malam ya ce wannan babi ne da zai koyar da mu hukunce-hukunce daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan yadda ake tsarki. Babin da muka karanta a baya babi ne da yake da alaƙa da bayani akan qada'ul haja gaba ɗaya. Ya ake shiga banɗaki, ya ake fita, menene laduban shiga banɗaki, me ake yi a can, me ba a yi, da sauran abin da muka karanta. Wannan babin shi kuma zai yi mana magana tsagwaro ne akan bayan mutum ya gama biyan bukatarsa ya ake tsarki. Kusan sai ka ce wannan babin malam ya keɓe shi ne saboda muhimmancinsa. Ai galibin malamai a cikin babu adabi qada'il haja suke shigar da yadda ake yin tsarki, amma shi malam sai masa babi daban saboda muhimmancin ka san yadda laduban shiga banɗaki yake, to ya kamata kuma ka san yadda ake yin tsarki bayan an je an gama biyan buƙata, amma sani na musamman, shi yasa ya masa babi na musamman. Alistinja da alistijmar kalmomi ne guda biyu waɗanda ake iya aran wani a madadin wani a cikinsu, amma galibi alistinja ana amfani da shi ne akan yin tsarki da ruwa. Alistijmar ana amfani da shi ne akan yin tsarki da abin da ba ruwa ba, kamar hoge ko makamancinsa. Shi yasa malam ya raba su ya ce alistijmar da alistinja, saboda a faɗi hukuncin kowanne, kuma saboda za ka ji magana a cikin babin akan yin amfani da ruwa da yin amfani da abin da ba ruwa ba, shi yasa ya haɗa su duka biyu. Shi alistijmar wanda shi malam ya fara faɗa, a larabci an ciro shi ne daga kalmar aljimar. Aljimar kuma su ne ‘yan tsakuwa, ba shi yasa ake ce ramyul jimar ba. Aljamra ita ce ƙwaya ɗaya, aljimar shine jam'insu, su ne ‘yar tsakuwa wadda za a iya yin jifa da ita. To alistijmar shine yin amfani da ‘yar tsakuwa domin yin tsarki. An fahimta? Abin da ake nufi da shi a fiƙihu shine mutum ya yi amfani da wani abu da ba ruwa ba saboda tsarkake kansa bayan ya yi bayan gida ko bayan ya yi bawali. Asalin abin da aka fi amfani da shi shine dutse, amma ba dutsen ne kaɗai ba, duk abin da zai iya tsarkake mutum ana haɗa shi da babin istijmar idan mutum ya yi amfani da shi. An fahimta? Alistinja shi kuma kalma ce da aka ciro ta daga kalmar annajiwu. Annajiwu kuma shine almakanul murtafi'u min al-ard, wurin da ya ɗan yi tudu a ƙasa. To saboda mutum idan ya je, wato ya zo biyan bukatarsa, idan a waje ke ai yakan samu tudu, sai ya tsallake bayan tudun, sai ya yi inda mutane ba za su riƙa hango shi ba. Wannan ɓuyan da ya yi shi yasa ake kiransa istinja. Amma asali ana amfani da kalmar ne saboda ana nufi yin tsarki da ruwa. Banda wannan kuma akwai kalmar alistitaba. Za ga wasu malaman fiqh za su sa alistitaba, ba za su sa istinja ba, ba za su sa istijmar ba. Kamar yanzu cikin littafin Umdatul Ahkam za ka ga babin istitaba ya ce. To da istitaba da istinja da istijmar, idan aka faɗi ɗaya ana nufin duka ne. In aka haɗa su a wuri ɗaya To da istitaba da istinja ana nufi yi da ruwa, istijmar kuma ana nufi yi da abin da ba ruwa ba. An fahimta? Haka Imamu Nawawi ya faɗa a cikin Al-Majmu' Sharhul Muhazzab. Haka dai wannan babi ne da zai karantar da mu yadda ake yin tsarki. Wani zai ga kamar wannan babi yanzu tsarki sai an koya mutum yadda zai yi. Idan muka shiga ciki zaka gane akwai kurakurai da yawa da mutane ke yi, duk da cewa suna iya yin daidai a wajen in za su shiga banɗaki sun yi addu'a, in za su fita sun yi addu'a, sun shiga da kafar da ya kamata a shiga, sun fita da kafar da ya kamata a fita, sun buya, sun yi duk abin da muka faɗa sun kiyaye, amma sai sun gama komi kuma wajen tsarki kuma a nan ne ta yiwu ba daidai ake yi ba. Malam ya kawo hadisai guda uku. Hadisi na farko, an Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qal ata an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam al-gha'id fa amarani an atiyahu bi thalathati ahjar fawajadtu hajarain waltamastu ath-thalitha falam ajidha fa akhadhtu rawthatan fa ataituhu biha fa akhadha al-hajarain wa alqa ar-rawtha. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda a gare shi, kun san shi, mun karanta hadisansa a baya. Sahabin nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, makarancin Alƙur'ani ko shugaban makarantan Alƙur'ani na wannan al'umma bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je biyan bukatarsa, ya je tsuguno. Da ya je fa'amarani an atiyahu bi thalathati ahjar, sai Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce da ni in je in nemo masa duwatsu ƙwaya uku waɗanda zai yi amfani da su wajen tsarki. Fawajattu hajarain, da na je sai na samo duwatsu biyu, waltamastu thalitha falam ajid, na nemi na uku ban samu ba. A madadin in dawo masa da biyu kadai, fa akhadhtu rawthatan, sai na samu busasshen kashin dabba, sai na ɗauko shi, fa ataituhu biha, sai na kawo masa da shi haɗe da waɗancan guda biyun, sun zama nawa? Uku, amma biyu dutse, ɗaya kuma kashin dabba. Fa akhadha alhajarain, sai ya karɓi duwatsu ƙwaya biyun, wa alqar rautha, amma kashin dabba busasshe ɗin nan sai ya jefar da shi. Wa qala hadha riksun, sai ce da ni wannan ai ƙazanta ne. An ji wannan hadisi? Malai ce rawahul Bukhari wa Tirmidhi. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito a cikin sahihinsa, a Tirmidhi ma ya ruwaito shi wa allalahu, sai dai shi ya ce hadisin yana da illa. Sun makala a cikin ta'alilin da yawa hadisin sai ce hadha hadithun fi ittirab, wannan hadisi akwai ittirabi a cikinsa, yana nufi hadisi ne wanda akwai saɓani a cikin riwayarsa, wanda wannan saɓani yana iya taɓa ƙarfin ingancinsa. Wa rawahu al-imamu Ahmad wa Daraqutni. Al-imamu Ahmad da Daraqutni ma sun ruwaito, amma a ƙarshen riwayar su akwai itini bi hajar, ya ce da ni je ka kawo mun dutse a madadin wannan na ukun da ka kawo kashin dabban nan, ba na son sa. Wa fi lafdin liddara Qutni, a wata riwaya, a wani lafazi na Dara Qutni cewa itini bi ghairiha, ba na son wannan kashin dabba, je ka kamun a madadinta hajar, dutse. An fahimta? Wannan hadisi kamar yadda muka ji Imam Bukhari ya rawaito shi, don haka babu ƙura dangane da ingancinsa. Wannan magana ta ittirabi da Imam Tirmidhi ya yi, haka ne, akwai saɓani a ciki, amma kamar yadda malamai suke cewa, malamin mu Sheikh Abdul Karim Al-Khudair ya ce hadisi ne da babu ƙura a kansa dangane da tankaɗe da reren da Imam Bukhari ya yi a matsayinsa na shugabansu akan ilimi na ilal.
Kuma malamin shi Tirmizi da kansa. Ya ce don haka wannan illar da Tirmizi ya gano, akwai hanyar da Imamul Bukhari ya gano wadda ita ba ta da wannan ittirabin. Don haka wannan da yake gabanmu ya inganta, kar ma mu tsaya muna ɓata lokaci a kai. Abinda wannan hadisi ke cewa shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo tafiya biyan buƙata. Kar ku manta, su a da kamar yadda muka sani ne a ɗabi'u irin na ƙauyuka, musamman a da banda yanzu, shine ba sa yin banɗaki a gida. Su a wurin su gina banɗaki a gida wannan abun ƙazanta ne. Banɗakin da har za a ce za a yi ba haya, ana yin makewayi a baya inda za a iya bawali. Kuna fahimta? Amma duk mutumin da zai ba haya zai tafi daji ne, saboda bai kamata a yi ba haya kusa da gida ba. A haƙa rami kuma a riƙa binne kashi, su a wurinsu wannan ƙazanta ce ta ƙarshe. Daga baya in ya cika sai a rufe shi a sake tona wani. A'a, su ba sa wannan, a kai shi can cikin daji. Na farko a wancan lokacin ba population da yawa irin namu na yanzu, don haka lalurar bata kai haka ba. Na biyu, a lokacin akwai wurare da yawa inda zaka je ka fake, ba ko ina ne cikin gari kamar yadda muke a yanzu ba. Na uku kuma akwai tasirin al'ada. Kun san al'ada tana da tasiri ƙwarai da gaske akan mutane, kuma da mazansu da matansu haka ne. Sai dai su a ɗabi'arsu maza suke fita da rana, mata kuma suke fita da daddare. Wannan al'adar idan mutum ya zama al'ada a wurinsu, to zai yi wahala wannan al'adar ta saba. Zai yi wahala mace ta ji buƙatar kewayawa da rana, ba zai taba zuwa mata ba, saboda ba ta saba ba tun tana karama. Kuma zai yi wahalar ya zo wa namiji da daddare, in ya riga ya shiga ya shiga kenan. Mata su kuma sai su fita, kuma ba mutum ɗaya ke tafiya ba, sai su fita. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kar mutum biyu su je abokai kuma su tsuguna suna hira. A'a, kai abin zai baka wani, taya za a yi hira, za a shiga ban ɗaki ɗaya a kulle ne? A'a, su lokacin fita suke yi. Don haka mutane za su tafi, sai wannan ya je nan, wannan ya je nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun je kowa ya ware, ya je can, ya je can, kar kowa ya ga kowa, kuma kar a yi magana da juna. An fahimta? To su haka suke yi. Idan ba wata lalura ce da tafi ƙarfin mutum ba da zai iya sa a ce bai da lafiya, kamar yadda a yanzu rashin lafiya ne kaɗai zai iya sa mutum ai a ce ya yi bahaya a cikin fo irin ɗan yanda yaro yake yi, ko a ɗaura masa wannan abin da zai iya sa a ce ya yi fitsari a ciki, lalura ce. To wannan lalura kuma tana iya samun kowa ko a da. Amma in dai ba haka ba, su a wurinsu mutum ya yi kashi a gida kamar kai ne ka yi kashi a fo ɗin ɗan yaro. Ka san ai duk yanda ake ciki ba ma za ka nutsu ba ma ka yi. To su haka ne suke. Ana fahimta? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaji ya ce atal ga'id, ba wai ya je shiga ban ɗaki ba ne, sun fita da shi ne. An fahimta ko? Sai ya ce da shi je ka nemo mun yan tsakuwa. Ba wai yanda waɗansu muke yi sai mutum ya tsuguna ya gama ya ce ka mun ruwa, in ka gama miƙo mun, shi kuma yana wurin yana tsugunne. A'a, tun lokacin da suka fita, to kafin ya je shi, tunda zai tafi ya bar shi a wurin, sai ce da shi je ka nemo mun hogen da zan yi tsarki da shi. Da ya je nemowa sai ya samo hoge guda biyu, bai samo cikon na uku ba. An fahimta? Sai ya nemo hadda kashin dabba. Kashin dabba idan ya bushe ai ba wani abun damuwa ba ne, shi yasa ya ɗauko yana gani ba matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zaɓi hoge guda biyun nan sai ya jefar da wannan, ya ce wannan ai riksun, riksun bi ma'ana rijisun, bi ma'ana najasa, wannan ai najasa ce, wannan ai ƙazanta ce, ya zan yi amfani da kashin dabba? Ba wai yana nufi kashin dabba ya zama najasa ba. Kashin dabba idan dabbar da ake cin namanta ne, ai mun karanta a baya ko cewa tana da tsarki. Don haka wannan abun don kayi sallah a kansa ai ba za a ce sanan don ya taba ka ba sai dole sai ka wanke ba, amma ba za a yi tsarki da shi ba. Shi kuma mun faɗi dalili a baya, faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan kashin dabban shine abincin dabbobin aljannu, ƙashin dabba kuma shine abinci, shine naman aljannu.
Don haka kar a yi tsarki da shi a ɓata musu. Shi yasa ce wannan ai abin ƙazanta ne ka yi amfani da shi kuma ka je ka goge ƙazanta, alhali 'yan uwanku aljanu za su yi amfani da shi. An fahimci wannan hadisi? Hadisi na gaba na 109, wa an Yaqub ibn Kasib an Salama ibn Raja an al-Hasan ibn Furat an Abi Hazim an Abi Hurairata anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam naha an yustanja bi'azmin aw rawthin wa qala innahuma la yutahhiran. Wannan hadisi kaji ya jero waɗanda suka ruwaito, ka san akwai magana kenan. Yaqub ibn Kasib shi ruwaito daga Salama ibn Raja, Salama daga Alhassan ibn Furat, Alhassan daga babansa Furat ɗin, shi kuma daga Abu Hazim, Abu Hazim kuma daga Abu Huraira. Allah ya ƙara yarda ga Abu Huraira. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama naha an yustanja bi azmin aw rawth. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana kar mutum ya ce zai yi tsarki ya goge tsarkinsa da ƙashin dabba ko ya yi amfani da kashin dabba, kamar yadda muka karanta a baya. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahuma la yutahhiran, waɗannan abubuwa guda biyu ba sa tsarkakarwa, don haka ko kai ma a banza kai. Rawahu Ahmadu, rawahu Abu Ahmad ibn Adi wa Daraqutni wa qala isnadun sahih. Ibn Adi ya rawaito shi, Ad-Daraqutni ma ya rawaito shi, Ad-Daraqutni ya inganta shi, amma shi Ibn Adi ya ce akwai matsala. La a'lamu man rawahu an Furat al-Qazzaz ghayra ibnihi al-Hasan. A cikin isnadin nan kun ji an ce daga Al-Hasan ibn Furat, shi kuma daga Furat al-Qazzaz ko? Sai ce ban san wani da ya ruwaito shi daga Furat ba fa sai ɗan cikinsa, shi kaɗai ne ya ruwaito daga wurinsa. Sai ya ce kuma wa anil Hasani Salama tabna Raja, sannan ban san wanda ya ruwaito kuma daga Alhassan ɗin ɗan Furat ɗin ba sai Salama ibn Raja. Kuna gane maganar? Wa an Salamata ibn Kasib, ban san kuma wanda ya ruwaito daga Salama ba sai Ibn Kasib. Duk yana nufi mutum ɗai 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 ne, babu mutaba'a a ciki. Sai ce wa Salamatu, wannan Salama na ƙarshe ɗin wanda daga Yaqub ibn Kasib sai shi Salama ɗin, sai ce wannan Salaman zuwa samansa da kaji mutum ɗaiɗai ɗin nan, a hadithuhu afrad, shi yawanci yana ruwaito hadisai na afrad irin haka da zaka ji mutum ɗaya, mutum ɗaya, mutum ɗaya. Ta ya za a ce ba kowa sai irin wannan kaɗai irin na hanyarsa? Sannan gara'i kuma ana samun hadisansa da sukan zama gariba. Wa yuhaddithu an qaumin bi ahadith la yutaba'u alaiha. Wannan kaman jumla ce bayaniya, yana ƙara bayani ne cewa yana ruwaito hadisan da ba a masa mutaba'a akai ba. In ba kuma ta ba na muku bayanin bambancin shahid da mutaba'a. To shine yake cewa shi yana da matsala da hadisin Salama saboda kasancewarsa hadisansa yana kawo hadisai na mutum ɗai ɗai ɗai. To shi kuma mutum ya kawo riwaya wadda take da afrad, ko dai ya zama mutumin yana da ƙarfin da zai iya hakan kuma ba matsala, ko kuma ya zama bai da wannan ƙarfin a wurin malaman hadisi, sai a ce to hadisin ya zama shaz. An fahimta? Amma idan yana da ƙarfin da ko da ya yi haka, an fahimta, to za a ce mafi ƙarancin darajarsa ya zama hasan. Su malamai sun ce wannan hadisi mafi ƙarancin darajarsa shine ya zama hasan. Amma al-Imamu Daraqutni, wanda ɗaya ne daga cikin mafiya shaharan malaman hadisi a ilimin ilal, ya ma ce hadisin ya inganta duk da wannan Matsalar. An fahimta? Haka dai hadisin ya tabbata, shi ma wannan na ji shi daga malaminmu a Sheikh Abdulkarim Al-Khudair hafizahullahu ta'ala wa ra'a. Abin da yake cikin wannan hadisin shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka je tsarki, ɗaya daga cikin abin da za ka mai da hankali da shi shine ka yi tsarki da abu mai tsarki, kar ka yi tsarki da abin da bai da tsarki, saboda yin tsarki da abin da bai da tsarki ba zai tsarkakar da kai ba. Shi yasa ce innahuma la yutahhiran. An fahimta? Hadisi na gaba na 110, wa rawa Shu'batu an Abi Mu'adh wasmuhu Ata Ibnu Abi Maimuna qal sami'tu Anas ibn Malik yaqul kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yadkhulu al-khala fa ahmilu ana wa ghulamun nahwi idawatan min ma'in wa anaza fayastanji bil ma. Shu'ba, Allah ya ƙara rahama gare shi, ya ruwaito daga Abu Mu'adh. Shi Abu Mu'adh mala ya ce sunansa Ata Ibnu Abi Maimuna. Yake cewa na ji Anas ɗan Malik yana karantar da hadisi yana cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai je kewayawa, ni da wani yaro sa'ana, shine gulamun nahwi, wani yaro kamar ni, duk da cewa a wata riwaya ya ce ya girmi yaron. Ya ce ni da wani yaro muna riƙe masa idawatan mimma, muna riƙe masa gora ta ruwa, wa anaza, kuma muna riƙe masa kwagiri, bi ma'ana muna riƙe masa sanda da ruwa, ruwa a gorarsa da kuma sandarsa. Wannan sandar amma anaza, fayastanji bilma, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da ruwan cikin goran sai ya yi tsarki da shi. Wannan hadisi Imamul Bukhari da Muslim sun yi tarayya akan riwayarsa. Wannan hadisi abin da yake ce mana shine Anas dan Malik ya ce shi da wani yaro suna hidima wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama ya saba tunda aka kawo shi ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 10 gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ɗan shekara 8, ɗan shekara 8, ya yi shekara 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallama a gidansa yana masa hidima. Mahaifiyarsa saboda neman albarkar gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta ɗauko shi, sai ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙe shi a gidansa, sai ya riƙe shi. Shi kuma yaro ne ya tashi da ladabi, saboda ita bata kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama alaƙaƙai ba. Ka san wani in zai baka ɗansa sai ga yaro ya gagare shi sai baka, sai ce ka riƙe shi da Allah ya karatu Qur'ani. Ina Qur'anin kuma zai samu, yaro ya gagara a gida. To yaro ne da ya samu tarbiya a wurinta, ya san kuma yadda ake girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga wurin mahaifiyarsa. Shi yasa da ta kawo shi yayi iya ƙoƙarin sa, yace yayi shekara 10 a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma manzan Allah bai taba masa faɗa ko so ɗaya ba. Kaga nan ai tsananin ladabinsa ne ya kai, don akwai abin da dole in an yi sai Annabi ya hana, sai Annabi ya tsawatar. Yace amma shi tsananin biyayyarsa ya dace da tsananin haƙuri da kuma iya zama da yara irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce tun da nake ban taɓa yin wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mun me yasa ka yi ba, kuma ban taɓa barin wani abu da Annabi ya ce me yasa baka yi ba. Kaga Anas ya isa anan, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa, duka biyu an haɗu ne. Don haka shine sai ya zama kullum aikinsa hidima wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya bari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wani aiki inda yana nan. To shine ce da shi da wani yaro idan zai fita, kar ku manta ba a cikin gari ba, wajen gari zai je kenan. To duk lokacin da zai fita hajarsa sai su riƙe masa wannan sandar. Al'anaza sanda ce amma wadda ta fi asalin sanda tsayi amma bata kai mashi ba. Sannan a ƙasanta akan ɗan sa ƙarfe sai a sa sai ya zama kamar ana sa masa kamar ƙofato.
An gane ko? Yawwa. Sannan daga samansa kuma akan yi shi sai ya tankware. Wannan shi ake ce kwagiri ina ce. Yawwa. To ya ce sai in riƙe masa irin wannan sandar tasa, sannan da butar nan da ni da yaron nan sai mu riƙe sai mu tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya je sai karɓi butar, sai karɓi sandar. An fahimta? Idan je inda zai biya bukatarsa sai kafa sandar, sai kawo wani mayafi sai ya tunda sandar tana da wannan abu kamar gwafan ba, to in yayi sai ya zama kamar ya shimfiɗa yayi labule, duk da cewa a ɓoye yake fa, amma sai yayi haka sai ya lulluɓe kansa kuma sai amfani da wannan ruwan sai ya yi tsarki. An fahimta? To waɗannan hadisai guda uku da kuka ji, wannan dai kun ji Bukhari da Muslim suka ruwaito. Fa'idoji da suke cikin waɗannan hadisai dukkansu yanzu za mu tattara ne sai mu yi musu bayani bai ɗaya akan da abin da suke karantarwa da abin da za mu iya istinbaɗi daga cikinsu akan yadda ya kamata mutum ya yi tsarki. Fa'ida ta farko ita ce tsarki wajibi ne. Duk wanda ya yi fitsari da duk wanda ya yi bayan gida kar ya yadda ya tashi sai ya yi tsarki. Wannan shine abin da waɗannan hadisai ke nuna mana. Wajibi ne yin tsarki idan mutum ya yi fitsari na bawali ko kuma mutum ya yi bayan gida. Idan mutum ya yi fitsari ya tashi bai wanke ba, ko ya yi ba haya ya tashi bai wanke ba, to wannan mutum idan ya yi alola, ita alolar ba ta yi ba, sannan idan ya yi sallah, sallar ma ba ta yi ba. Ina fata an gane. Akwai waɗansu malaman fiƙihu da ke da ra'ayin idan mutum ya manta da ya yi fitsari bai tsarki ba, sai zo ya alola, sai suka ce ita alolar ta yi a yanzu, amma tana wucin gadi ne. Don haka idan mutum ya je zai yi tsarki kuma ba fitsari yake ji ba, sai ya yi tsarkin kaɗai, amma sai sa leda a hannunsa ko hand glove, sai ya yi tsarkin, sai alolar ta zama ta inganta tunda bai taɓa al'aurarsa ba kuma bai sake fitsari ba. Amma wannan magana rusasshiya ce. Saboda idan babu tsarki to babu alolar. Tsarki hawa-hawa ne ai. Ina fata an fahimta. Kaga wannan maganar in ka ce ta inganta, to kaga za ta nuna cewa mutum in ya ga dama yana iya ya bar tsarkin ma abinsa, sai ya alolarsa. Saboda haka tunda alola ana buƙata a wasu abubuwan, sai mutum ya amfani da alolan sai ya bar tsarkin. Kaga kuma wannan ba haka ba ne, sai ya ce sai daga baya zai yi. Ba a haka, dole mutum sai ya jera su. Fa'ida ta biyu ita ce ya halatta yin tsarki ba da ruwa ba. Ba dole ba ne sai mutum ya yi tsarki da ruwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka fita da Abdullahi dan Mas'ud, shi bai ce an je da ruwa ba, amma da suka fita da Anas dan Malik sai ce an je da ruwa. Su kuma a lokacin ba su ce an ce su nemo duwatsu ba, wanda ya nuna cewa ya halatta ka yi da dutsen zalla, ya halatta ka yi da ruwa zalla, ya halatta kuma ya fi ka yi amfani da duka biyun, sai ka goge sannan daga baya ka wanke, shikenan ka cika. Amma idan ka yi ɗaya ma ya yi, ko da akwai ɗayan. Kar ku ɗauka ingancin yin amfani da hoge ko wani abu daban wajen yin tsarki sai idan babu ruwa ne. A'a, ko da akwai ruwa, in dai ka yi shi yadda ya dace to ya inganta kuma ya wadatar da kai. Wannan da ijma'in malamai ne, kuma saboda hadisi ne na manzan Allah sallallahu alaihi sallama wanda Imam Abu Dawud ya rawaito daga Nana Aisha, kuma hadisi ne hasan inji Albani, Allah ya masa rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dhahaba ahadukumul gha'it, idan ɗayan ku ya tafi bayan gida, falyadhhab ma'ahu bi thalathati ahjar, to yi ƙoƙari ya nemi duwatsu ƙwaya uku, yastatibu bihinna, waɗanda zai tsarki da su, fa innaha tujzi'u anhu, Wannan hogen ya wadatar da shi, bi ma'ana tujzi'u anhu anil ma, ba sai ya yi amfani da ruwa ba kenan. Wannan hadisi ya nuna maka cewa yin amfani da wani abu daban ya inganta, ba dole sai an yi amfani da ruwa ba. Ba ma haka ba, su a da kan ma malamai lokacin sahabbai amma riƙa saɓani fa cewa shin idan ka yi da ruwa ya yi ko kuma bai wadatar ba sai an sa dutse kafin ruwan. Saboda su a wurinsu, ka san abu na zamanin da, su a wurinsu ruwa kamar yana da caɓa abun ne, don haka kawai ka yi amfani da wani abu ka goge shi, ruwa wannan aikinsa daban. Amma lokacin tsarki daga baya ne suka gane koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar cewa ruwa ma ya wadata, amma su ba su taɓa saɓani cewa dutse kan bai wadata ba. Mu ne a yanzu wani yana gani kamar dutsen bai yi ba. Fa'ida ta gaba ita ce, abin da ya fi rinjaye cikin maganganun malamai shine mace ma tana iya amfani da hoge, ba dole sai ta yi amfani da ruwa ba. Kamar yadda ya halatta namiji ya amfani da shi, mace ma ya halatta. Malamai sun ɗan so su yi saɓani da kamar masabar Malikiya da masaban Shafi'iyya da suke bambanta tsakanin mace budurwa da bazawara. Suka ce mace budurwa tana iya yin istijmari, amma mace bazawara ba za ta iya ba, saboda budurwa ta yi idan ta yi bawali za ta iya gogewa kamar na namiji ba tare da ya ɓata ta ba. Amma bazawara suka ce ba za ta iya haka ba, don haka ita in ta goge ma ba zai fita ba, dole ta yi amfani da ruwa. Amma abin da Shekul Islam Ibn Taimiyya, ay kakansa Almajid Ibn Taimiyya, Allah ya masa rahama, yake cewa wato abin nan yake cewa tun da ba a samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma a zamanin su dama haka ake yi, kuma ba taba jin ya bambanta mata ya ce mace ita dole ta yi amfani da ruwa ba, to ita ma idan ta yi abin da za ta iya, saboda Allah ce fattaqullaha mastata'tum, idan ta yi amfani da dutse ko da wani abu ita ma yayi. Ina fata an fahimta. Fa'ida ta huɗu ita ce Alhafizul Iraqi a cikin Tarhu Tathrib, wanda shine littafin da muka fi amfani da shi a matsayin sharhin wannan littafi a yanzu tunda bai da wani sharhi, an gane shi ya rubuta Tarhu Tathrib ne akan sharhi na Ahadithul Ahkam, wanda daga wancan littafin na al-Ahkam ne shi wato Muhammad ibn Abdulhadi ya tsatsamo hadisan da ya sa mana a cikin wannan littafin. Ina fata mun fahimta. To shi ya yi sharhin wancan littafin. To kamar yanzu shine mu'tamad kadai matsayin littafi na sharhin, wato duk da cewa ba sharhin asalin littafin al-Muharrar yayi ba. To a ciki yayi magana cewa abin da ya fi shine mutum ya hada yayi da hoge, sannan daga baya kuma sai ya sa ruwa sai ya goge, ai sai ya wanke. Ya ce wannan shine maganar jumhurin malamai daga Hanafiya da Malikiya da Shafi'iya da Hanabila. Fa'ida ta biyar ita ce, kaji muna ta ce hoge hoge hoge, ba fa ana nufi da hoge kawai ba. Dukkan abin da mutum zai yi amfani da shi ya iya tsarkake shi ya halatta a yi amfani da shi, wanda ba ruwa ba. Dutse yana ciki, amma akwai abubuwan da sun fi dutse ma iya tsarkake mutum, kamar takarda ta tissue paper. Mutum yana iya amfani da ganye, mutum yana iya amfani da busasshen itace, mutum yana iya amfani da duk wani object da ya san da cewa zai iya tsarkakar da shi. Ba dole ba ne sai an yi amfani da dutse. Muna ta ce dutse don ya wakilci sauran ne. Don haka kar ka ɗauka an yi maganan dutse sai ka ce ina za ka nemi dutse, ina za ka samu dutse. A'a, ba dole sai dutse ba. Duk abin da ka san zai iya tsarkakar da mutum zai iya. An fahimta ko? Shi yasa malamai ke cewa ko da a turɓaya a ƙasa ko a bango mutum ya iya gogewa, in dai zai iya tsarkake shi shikenan. Wannan shine abin da Imam Nawawi ya faɗa a cikin Sharhu Sahih Muslim: wa dhahaba al-ulama kaffatan min at-tawa'if kulliha ila anna al-hajara laysa muta'ayyinan. Karka ɗauka wai dutse shine dole, a'a, bal taqumu al-khiraqu Wal khashabu wa ghairu dhalika maqamahu. Haka idan akwai tsumma zai iya, idan akwai katako zai iya, idan akwai wani ɓangare na itace zai iya, da sauransu. Fa'ida ta shida, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahuma la yutahhiran, ya nuna cewa fa duk wanda yayi tsarki da kashin awaki ko da kashin shanu, to tsarkin bai yi ba, sai ya sake. Duk wanda ya goge da kashi ko da wani abun da aka hana ko da wani abu na najasa, to fa bai tsarkake shi ba, dole daga baya sai ya sake. An fahimta? Fa'ida ta bakwai, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda gare shi, da ya ce mana sun tafi da manzan Allah sallallahu alaihi sallama wurin biyan bukatarsa. Wannan ya nuna mana cewa manzan Allah sallallahu alaihi sallama yana da siffofi irin na ɗan adamtaka kamar yadda mu ma muke da shi. Siffofi irin na ɗan adamtaka da zai sa bai fita daga cikin kasancewarsa ɗan adam ba, saboda mu mabiyansa mu nitsu da cewa mutum ne kamar mu, ba mala'ika aka aiko mana ba. Shi yasa duk awarid da suke samun ɗan adam a matsayinsa na mutum, shi ma suna samunsa. Yana cin abinci, yana shan ruwa, kuma duk wanda ya ci abinci ya sha ruwa dole zai je banɗaki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ma kamar mutane ne, kamar yadda kowa yake haka yake. An fahimta? Sannan kuma sauran abubuwan da suke iya samun mutum na tawaya a matsayinsa na ɗan adam, kamar mantuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana mantuwa. Ya ce inna ma ana basharun mithlukum an sa kamatan saun, ina iya mantuwa kamar yadda kuke yi. An fahimta ko? Sannan abubuwan da suke samun ɗan adam da zai wahala, kamar in an yi aikin gajiya a gaji, shi ma yana ji har yayi gumi. Kamar zafin rana, shi ma yana jin zafi. Wuta in ta ƙona, shi ma yana iya jin zafi. Ina fata ana fahimta. Kamar rashin lafiya, ya ce ma shi in yayi zazzaɓi yana yi na mutum biyu ne. Kamar yadda za a ɗora wa maka mafi tsananin zazzaɓin da za ka yi, to sai a masa dobul ɗin haka, shi haka yake yi. Yakan yi rauni da zai iya sa wani lokaci ba zai iya abin da sauran mutane ke yi ba idan bai da lafiya. Ya faɗi ya taɓa karyewa a haƙarƙari, ya zama baya iya tashi, yana sallah a zaune. Ya faɗo daga kan doki. Sannan kuma ya yi cutar ajali wanda ya zama baya iya tashi. Kaga duk wannan abin da yake iya samun ɗan adam, shi ma yana samunsa. Sannan yana bacci. To amma fa bayan wannan, waɗannan abubuwa dukkansu ba su rage masa daraja da komi ba. Kar ka ɗauka saboda an ce shi yana kaza yana kaza shi ma mutum ne. A'a, mutum ne amma ba kamar kowa ba. Mutum ne a babin ɗan adamtaka, saboda shi bawa ne a gaban Ubangijinsa. Don haka duk abin da bayi zai iya samun su da sunansu na bayi, shi ma zai same shi, amma ba kamar sauran bayi yake ba. An fahimta ko? Yawwa, shi yasa a nan muka masa kirari alaihi salatu wassalam. Ga abin da muka ce: hadith ibn Mas'ud anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama atal gha'it dalilun ala bashariyyati an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa annahu yajri alaihi ma yajri ala sa'iril bashar wa yahtaju ila ma yahtajuhu al-bashar min nikah wa aklin wa shurb wa lazimi dhalika min qada'i hajatin insaniyya wa nahwi dhalik, wa ya'ridu alayhi ma ya'ridu ala ghayrihi min al-bashar min nawmin wa nisyanin wa maradin wa maut, wa huwa ma'a dhalika wa huwa ma'a hadha kullihi rasulullah wa khalilullah wa safiyullah wa aminullahi ala wahyihi wa khairu khalqillahi ajma'in, wa huwa khatamul anbiya, sayyid waladi Adam, awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu yawm al-qiyamah, liwa'ul hamdi biyadihi, yu'ta ash-shafa'ata al-uzma, wa huwa awwalu man yatruqu ala babil janna wa awwalu man yadkhulu al-janna, alayhi afdalu salati wat taslim.
Fa'ida ta takwas ita ce Anas ɗan Malik ya ce muna ɗaukan wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda, sannan muna ɗaukan masa gorar ruwa. Me fa'idar haka? Fa'idar haka ita ce shi Annabi sallallahu alaihi wasallam koyaushe yana zama da alola. Don haka duk inda zai je, tunda zai je yayi biyan bukatarsa, to fa yana buƙatar ruwa don ya gama yayi alola. Shi baya zama bai da alola sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana amfani da wannan sandar kuma saboda abubuwa da yawa. Daga cikin amfaninsa da sanda shine idan ya je ya samu inda zai tsuguna ƙasar tana da tauri ta yanda fitsari zai iya tsartuwa ya dawo kan mutum, to sai sa sandar sai ya yi tono ta yanda wurin zai yi laushi, ta yadda idan an yi fitsari a wurin fitsarin zai kwanta ba zai dawo ya taɓa mutum ba. Sannan yana amfani da sanda idan ya je biyan buƙata wajen suturce kansa, domin yakan kafa sandar a cikin ƙasa, sannan sai ya kawo mayafi sai ya sa kafin ya tsuguna a bayan mayafin. Sannan kuma idan ya dawo galibi shi yana yin alola fa zai yi nafila, to sai ya kafa sandar sai ta zama masa sutura. Sannan kuma idan ya je can, tunda yakan shiga nesa, kuma kamar yadda ka je an faɗa a hadisan baya, yakan je cikin bishiyoyi, to kaga wuri ne inda za a iya samun wani abu mai dafi ko wani abun da zai iya cutar da mutum. Don haka in ya je da sandarsa zai iya kashe duk wani abun da zai iya kawo masa hari. Walahu fiha ma'aribu ukhra. Fa'ida ta tara, da kaji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita da sanda, waɗansu fa sai suka ɗauka cewa sunna ne yawo da sanda, kuma yana ɗaya daga cikin siffofi na dattaku shine ka riƙa yawo da sandarka. Wannan haka muka samu malamai a da, inda za su tafi suna dogaro da sanda. To shin riƙe sanda a koyaushe sunna ne? Waɗansu suka ce sunna ne saboda wani hadisi na Anas da ya ce hamlul asa alamatul mu'mini wa sunnatul anbiya'i. Riƙe sanda alama ce ta mumini kuma sunna ce ta annabawa. Ai kaji an ce Annabi Musa ma ya tafi da sandarsa, har Allah ce me kake yi da wannan sandar, menene a hannunka? Kama wannan hadisi hadisi ne maudu'i, ƙarya ne aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai da'ifi ba ne ma, ƙarya ne. Albani ya faɗi haka a cikin Silsilatul Ahadisi Da'ifa. Don haka ba sunna ba ne riƙe sanda da yawo da ita a koyaushe, amma lokacin da mutum yake da buƙatar sanda to ya riƙe sanda ya je wajen bukatarsa. Makiyayi zai riƙe sanda, haka ne ko? Ɗan sanda zai riƙe sanda, kaga yana buƙata. Yawwa, ɗan ƙato da gora zai riƙe gora, kaga wannan buƙata ce yake yi. Kai da zaka yi sutura zaka riƙe sanda. Duk wanda yake buƙatar sanda ya riƙe sanda, amma wanda bai da buƙatar ta kamar ni ban da sanda. Sannan hadisi na ai, sannan fa'ida ta gaba ita ce hadisin Abdullahi bin Mas'ud da ya ce mana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi hoge biyu sai ya jefar da wannan kashin dabbar. Kamar zai nuna mana ya ci karo da hadisin da muka karanta a baya na Salman cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ka yi tsarki da ƙasa da hoge uku. To ya shi kuma ne ya karɓi biyu ya yi amfani da su. Za a yi jam'i tsakanin hadisan da cewa amfani da dutse uku ko sama da haka shine ya fi dacewa da sunna, saboda zai fi tsarkakarwa, don zai wahala ƙwaya ɗaya biyu su tsarkakar da kai. Wannan hadisin kuma da muka karanta ya nuna cewa idan babu to fa ƙwaya iya abin da ka samu da shi za ka yi amfani. An fahimta? Sai fa'ida ta 11 ta ƙarshe ita ce malaman fiƙihu sun wato faɗi waɗansu abubuwa da suka ce yana daga cikin mustahabbai da za a kiyaye idan ka zo tsarki. Waɗannan abubuwa ku tsaya ku ji su. Na farko malaman fiƙihu suka ce idan ka zo za ka yi bawali ko za ka yi bayan gida, to ka tsuguna ka dogara a ƙafarka ta hagu, kar ka dogara a ƙafar dama. Wannan malaman fiƙihu da yawa sun faɗa, sun dogara ne da hadisin Suraka Ibnu Malik.
Inda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da cewa mu rinka dogaro akan kafar hagu, kafar dama kuma mu kafa ta. Sai dai wannan hadisi da'ifi ne. Malam Ibnu Uthaymin a cikin sharhinsa na Bulugul Maram ya ce wannan hadisi tun da da'ifi ne ba za mu yi aiki da shi ba. Sai dai amma idan akwai wani dalili na harkar lafiya, kafarka tana da matsala, ko kuma hanyar da ka ji cewa ta fi maka dacewa, sai aka bar abun a buɗe. Mutum yanda ya ji ya fi masa sauƙi. Wani yana da ƙibar da ba zai iya dogaro akan ƙafa biyu ba sai ɗaya. Wani yana da lalurar da za ta sa ba zai iya dogaro a ƙafa biyu ba sai ɗaya. To duk yadda ka samu dama haka za ka yi, ba dole ba ne ka dogara akan ƙafa ta hagu. Ina fata an fahimta. Amma in buƙata ta lazimta maka yin amfani da kafar hagu, shikenan sai ya zama wannan hadisi ya maka aiki a irin inda kake buƙata. Fa'ida ta gaba a cikin wannan shine malaman fiqihu sun ce idan mutum ya gama bawali, kafin ya yi tsarki ya yi abin da ake ce annaturu, shine mutum ya matso fitsarin kamar yadda ake yin amfani da idan ana tatsa daga hantsar dabba domin nono ya fito, to shi ma mutum ya yi amfani da yatsunsa sai ya matso wato robar fitsarinsa, sai ya zama fitsarin da ya makale a ciki ya fito. Su kuma sun dogara ne da wani hadisi cewa idza bala ahadukum falyantur zakarahu thalathan, idan ɗayanku ya yi fitsari to ya matse al'auransa sau uku. Wani hadisi Imamu Ahmad ya ruwaito shi, amma hadisin da'ifi ne. Ibnu Hajar ya kawo shi a cikin Bulugul Maram kuma ya nuna rauninsa. Malam Ibnu Uthaymin, Allah ya masa rahama, yake cewa wannan hadisi da'ifi ne, walillahi alhamd. Haka ya ce, ya ce mun gode ma Allah da hadisin ya zama da'ifi ne. Yace saboda wannan hadisi in an ce haka yake to ya ci karo da harkar kiwon lafiya. Shekul Islam Ibn Taimiyya ya ce ai bincike ma na lafiya ya nuna cewa wato mutum ya ce zai rinka matse bututun al'aurarsa wai saboda fitsari ya gangaro, to na farko yana jawo wa mutum waswasi, kuma yana jawo wa mutum salas. Saboda wato mafitsarar mutum, bututun fitsarin mutum ai kamar hantsa ne na dabba. Idan ka zo kana tatse nono na dabba, in ka kama ka matse kana ja ɗin nan, to wani kuma sai sake shigowa. To haka ne shi ma kana kama in ka matse wani zai sake zuwa wurin. Kar ka ɗauka matsewan zai hana fitsarin, zai ƙara jawo wani ne. Sannan kana fara gwada irin wannan, to kullum in kai fitsari zaka ji wani kuma yana ɗiga daga baya, shi yana kawo salas. An fahimta ko? Don haka mutum ya tsuguna ya yi fitsari ya ji ya gama, kana gama kawai ka yi tsarki, kar ka ce zaka wannan matse matsen. An fahimci wannan? Sannan matsalar wannan matse matsen, in ka ce haka ne, to mace kuma ya za ta yi? Ka kuma duk hukuncin da muke karantawa ya shafi maza, ya shafi mata. Ba abin da za ka raba su sai abin da manzon Allah ya raba sallallahu alaihi wasallam. Dukkan mu talakawansa ne. Ba za ka ce wannan hadisi ya shafi maza, wannan bai shafi mata ba, sai dai inda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba. Tunda babu inda ya raba, wannan hukunci bai zauna ba. An fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce malaman fiqh suka ce idan mutum ya zo yin tsarki, wannan yana daga cikin abin da nake so ku saurara shi, wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Mutum idan ya zo yin tsarki, to mutum ya fara wanke gaba kafin ya wanke baya idan mutum ya yi fitsari kuma ya yi bayan gida. Kuskuren da mutane suke shi ne mutum ya dagula hannunsa ya ce zai haɗa duka tare, ko kuma ma ya fara wanke baya ya dagula hannunsa da najasa kuma daga baya zai ce zai wanke gaba. An fahimta? Abinda malamai suka ce abinda ya fi shine mutum ya zuba ruwa da hannun dama akan hannun hagu, hannun hagun ta gabansa sai ya wanke gaba, sannan sai ya maida mazubin ruwansa ta baya, sai ya rinka zuba ruwa, sai ya sa hannunsa kuma ta baya, sai ya wanke bayan. Sai ya zama lokacin wanke gaba ta gaba, lokacin wanke baya ta baya. Wannan yana daga cikin abin da mutane da yawa ba su gane shi ba, kuma yana da matuƙar muhimmanci wajen ya zama mutum ya fi tsarkake kansa ta yadda yana gamawa shikenan ya gama tsarkinsa, sai dai ya wanke hannunsa. Ina fata an fahimci wannan. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da ake so Iyaye su rinka koya wa yara tun suna ƙanana. In mutum ya saba, bai buƙatar sai yanzu ya ji karatu ya koya. Al'adu na mutane da yawa suna koya wa yara yadda ake tsarki. Yana daga cikin kuskure mu kuma ba a koya wa yara tsarki. Don haka uwa ya kamata ta koya wa 'ya'yanta tun suna ƙanana. Kuma wannan abun yana daga cikin abun da ke yawan kawo wa yara mata infection, saboda tun suna yara sun saba. Ana fahimta ko? Saboda haka idan suka zo suna yin tsarki, suna wanke inda najasa take, kuma suna da kwabawa, to sai ya zama ƙwayoyi na cuta za su iya shiga, sai ya zama ta tashi tun tana karama tana da infection. Amma in aka koya mata cewa in ta zo tsarki ana raba tsakanin wajen fitsari da wajen da dubura, don haka in aka zo wanke wajen fitsari sai a wanke ta gaba, sai a mai da hannu ta baya, kuma sai a wanke wancan shi ma, kuma kafin a wanke sai an sa wani abu an goge, ta yadda zai zama ba dattin zaka wanke ba, zaka ƙara tsaftacewa ne. An fahimta? Allah ya sa mu gane. Sai fa'ida ta kusa da ƙarshe ita ce, waɗansu malamai suka ce ka ajiye butar a ɗan gefe, ta yadda in ka gama za ka matsa ka je wurin butar kafin ka wanke. Kar ka ajiye butar a kusa da kai. Wannan zai yi amfani ne idan ya zama wurin zai iya sa ruwan ya iya tartsatsuwa. An fahimta? Amma inda ka ga cewa baka da wannan matsalar, to duk inda ka ajiye butar ka tayi. Amma in ka san da cewa ruwan zai iya tartsatsuwa, to ya zama ka ajiye butar ka a gefe, sai ka gama sai ka matsa wurin butar kafin ka yi tsarki. Fa'ida ta ƙarshe ita ce, mutum wato bayan ya gama to sai ya wanke hannunsa. Wannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Bayan ya gama tsarki, in ya fito daga banɗaki, to sai ya sa hannu sai ya goge a ƙasa, sai ya wanke hannunsa. Wannan yana daga cikin abin da yake da kyau, ka yi amfani da sabulu bayan ka gama tsarki ka wanke hannunka. Idan baka da sabulu, ka sa ƙasa. Idan babu ƙasa, ka sa duk abin da zaka sa ya zama ka wanke hannunka. Amma ba mutum ya je ya tsarki ya dawo kuma hannunsa yana wari ba. Waɗannan su ne abubuwan da lokaci ya ba mu dama muka faɗa, kuma su ne fa'idojin da Allah ya sa muka fitar da su ƙarƙashin waɗannan hadisai na babu listijmari wa listinja. Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji, ya ba mu damar aiki da shi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.